Sai ne maza na taɓi mutumin, sai ne mashi magana da Larabci cewa don Allah ya bani littafin ne in karanta, na ga wani salati. Ko wai gowa ya ke dama ya goni ha kawai yayi min, ya mika min. Ni kuma ina karantawa, sai na ɗauki waya na, sai ne maza na ɗauki hoton daidai wajen salatin da na bashi. Wallahi ban san mutumin nan ina ne ba, ya wuce ne. Ni dai da na bashi, wallahi ban ƙara ganin shi ba. Shin ya fita ne, ina yi? Wallahi ban gan shi ba. Sai ne maza na ƙara karanta wannan salati a gaban manzo Allah. Ina gama karantawa, sai na fita Babul Baqi'i. Ana fita ta Babul Baqi'i ne. Ina fita sai na koma wajen Babu Salam, ta koma wajen kofan Babu Salam ta baya, na ƙara komawa. A lokacin ba a sa waɗannan shinge-shingen da ake tattarewa ba. Duk wanda ya san wannan magana nake faɗa ya san, wanda ya san wajen ya san abin da nake faɗa daidai wajen. Sai je na samu waje na zauna, sai ga wani bawan Allah. Bawan Allah nan tsoho ne, sharifi ne, jikan Annabi. Ni ina ganin shi in na je Madina, ina yawan ganin shi. Tsoho ne, mutumin ƙasan Afghanistan ne, tsoho ne haka. Zai wuce yana ba mutane, yana ɗan ɗiga shayi ya ruwa ya ba mutane. Da ya bani ruwa, sai na ɗauki hadiyya, na ce, "Ya Sharif," sai na miƙa mashi. Sai ya ce, sai na ce mashi, "Sharif, gashi." Sai na ce mashi, "Sharif, kai min addu'a, ban da lafiya." Abin da ya fito bakin wannan bawan Allah, sai ya ce, "A yanzu ka gama faɗa ma Annabi ya gani ne?" Sai ya ce, "Yanzu ka gama faɗa ma Annabi, ai an cire maka wannan ciwon, ba ka ba wannan ciwon." Wannan ni aka yi ma haka wallahi. Sai ya ce, "Ai ka yanzu ka gama Annabi, ka faɗa ma Annabi." Sai tsoro ya kama ni, sai ya wuce abin shi. Sai ya dawo, sai ya bani shayi, sai na sha, sai ya wuce. Da na je na kwanta, wallahi kwanciya na yi kawai, sai na ru'yan wani abu ya fita a jikina. Ga kuma abin da ya fito, wallahi mutum ne ya fito a cikin jikina, an kwaɗa shi a jikin garu. Wannan mutum yana son ya dawo, sai aka ciro shi, aka tarwatsa shi a gabana, ya daga daga. Sai na farka a firgice. Na tafi tare da akwai abokina da ɗan uwana, tare na biyu su muka tafi wannan umra. Ko da na farka, duk su suna bacci. Da na farka, sai na ji wani irin farin ciki da jin daɗi. Wannan abin da ke jikina, wallahi ban ƙara jin shi ba wannan ila yau na haza. Yau ko sama da shekara 10 sha nawa wannan an yi haka. To Annabi Muhammadu shine sirrin komi. Annabi Muhammadu shine komi. Ka kama kafa da Annabi, Allah zai maka komi. To Allah mun gode, Allah ya ƙara ma Annabi salatin da bai da iyaka. Na.
وصاحب التاج.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sunan shi, shi Muhammad sahibu taji ne ma shi kuma ma'abucin wannan kambe da ba wanda ke da ba wannan annabi da yake shi in ba shi ba. Wal miraj ko wal liwa'i ko, to kuma sahibul liwa'il mahmud. To mu je.
قليبي.
Na.
قليبي.
To wal qalibi, kuma sahibul qalibi, ma'abucin sanda.
وراكب البراق.
Kuma sahibul buraqi, duk sunan manzo Allah ne yana a cikin Dalailu. Sahibul buraqi, ma'abucin wannan taguwan wanda ake ce mata kuswatu, kuswa. To mu je.
والناقة.
Sahibul naqati, ma'abucin taguwan nan da ta ɗauki Annabi ta tafi da shi da masu wannan zai asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna lahu, wannan taguwan.
ونجيبي.
Kuma najibi, kuma tsarkakacce ne, zababbe ne. Duk suna ne manzo Allah. Sahibul, kuma sahibul hujjati, ma'abucin hujja ne.
والسلطان.
Kuma sahibul sultani, ma'abucin shugabanci ne.
والهاتم.
Kuma shi manzo Allah sahib hatimi ne. Don haka nan wal hatimi lima sabaka. Na'am.
والعلامة.
Kuma sahibul alamati.
والبرهان.
Ko sahibul burhani ne.
وصاحب الكراوة.
Sahibul karamati ne yanzu. Na'am.
كراوة.
To ma'abucin hirawa, shi ita ce, ita ma sanda ce hirawa.
والنعلين.
Kuma sahibun na alaini, ma'abucin takalmin nan guda biyu da ya je ya taka fashin fidan Allah, shine wadasa bin alaihi musharrafatul busta. To mu je.
نعم. وفي أسمائه في كتب
A cikin da rabi. To shikenan.